الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, masu albarka, musulmi da muka saba haɗuwa mako-mako a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a kuma wannan ƙasa ta Nijar. Yau ma kaman kullum Allah ya ba mu dama ta mu haɗu a wannan wuri domin karatun Alƙur'ani mai girma da kuma fahimtar ayoyinsa. Me Allah yake so mu yi don mu yi, kuma me Allah yake nihin mu bari don mu bari. Saboda zaman mu lafiya shine yin abin da Allah ya ce mu yi, barin abin da Allah ya ce mu bari. Shine wayewa, shine ci gaba, shine sanin ya kamata, shine hankali. Wani abu da ba wannan ba, to duk kishiyar wayewa ne, kishiyar hankali ne, kishiya ne ga sanin mutuncin kanka, kishiya ne ga girmama naka rayuwan ma da mutuntakarka ta ɗan adam. Wato muna yi mana barka da sallah, wanda Bahaushe ke cewa ƙaramar sallah, sallar azumi bayan an gama azumi lafiya, sallar da ake yi bayan azumi. To muna yi mana barka da wannan sallah din, domin tunda aka gama sallah ba mu yi wannan karatu ba, mun samu hutu saboda wasu ayyuka, a ba mutane dama ta yin sitta Shawwal da sauransu. Kuma muna roƙon Allah, abubuwan da muka yi a cikin Ramadan Allah shi karɓa mana. Gafara da Allah yake yi ma bayinsa, Allah ya sa muna cikin bayin da aka ba gafara. Rahama da Allah ya rabanta da aljanna, Allah ka sa muna cikin wanda aka wara ma namu kaso. Allah, watanni da suka biyo bayan Ramadan, Allah ka ba mu ikon kyawawan ayyuka na ƙwarai a cikinsu da kuma ababe na alkhairi domin rayuwarmu ta ci gaba da ingantuwa. Kuma muna roƙon Allah ya taimaka mana, musamman wannan ƙasa tamu ta Nijar, ƙasar musulmi zalla. Allah, yadda ka girmama mu ka yi mana wannan baiwa ta addini, Allah, sauran buƙatunmu ma da suka rage wanda ba haka ba, a wurinka ne muke neman gudunmawar taimako a kansu. Domin abin da ka yi mana na maida mu musulmi ya fi girma da falala sama da wasu ƙananan abubuwa na rayuwar duniya ko arziki ko kwanciyar hankali, duk ba su kai musulunci ba. To ya Allah, Muna roƙonka ka jaddada mana kwanciyar hankali, ka jaddada mana arziki, ka samu ga bayan maƙiyanmu da mu da shugabanninmu. Allah, abinda muka sa a gabanmu na buri na gina wannan ƙasa da haɗa kan al'ummar wannan ƙasa bisa gaskiya da adalci, da kuma ɗora ta kan tafarki na addinin Musulunci da ƙyamar miyagun ɗabi'u wanda suka zo daga ƙasashen arna na kafirai, ƙasashen yamma, wanda suke foro da abin jirewa Allah da manzannin Allah. Ya Allah, ka ba mu nasarar ganin mun kai su ƙasa. Gaskiya da amana da adalci da rashin alfasha da tsoron Allah su zamanto su suke baje kolinsu, ba wai fasadi da masu fasadi ba da 'yan luwaɗi da maƙaryata da azzalumai. Allah, kada ka ba su nasara kamar yadda suka samu dama don ka jarraba suka ga sa gyara ko ba za su gyara ba, to Allah, kada ka sake ba su wannan damar. Mun ga halinsu, mun ga manufarsu, Allah kar ka ba su wannan damar, saboda ko ka ba su ita ɓanna za su. Kamar yadda annabin Allah alaihi salatu wassalam annabi Nuhu ya ce, ya Allah ka hallaka da duk wani kafiri, la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara, sai ce innaka in tadarhum yudillu ibadaka. In ma ka ba su damar suka sami iko, to ba abinda za su yi, yudillu ibadaka, batar da bayan kali za su yi, su maida su ‘yan luwaɗi, su maida su mazinata, ya zama sallah ba ta da daraja, karatun alƙur'ani bai da ƙima, addini bai da ƙima, ɗabi'unmu kyawawa na sunnar annabi ana ci musu mutunci, ana zagin su, ana wulakanta mabiya manzon Allah, ana girmama mabiya demokuraɗiyya, 'yan duniya, 'yan caca, 'yan luwaɗi, mazinata, maƙaryata, mayaudara, 'yan shan jinin mutane, 'yan mafiya. Ya Allah, in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kuma ko sun aihu, to wanda za su haifa din za su mishi tarbiyya akan fajirci da kafirci maka. Amma idan musulmi ne masu tsoron Allah, idan suka aihu za su tarbiyyanci 'ya'yansu akan ma wa Allah da'a da manzon shi. Domin shugabanci da jagoranci yana tasiri a rayuwar ɗan adam. Manzo Allah ya gaya mana wannan, kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani wanda aka haifa ana haifuwar shi ne kan kyakkyawan tsari, tafarki mai kyau, mai tsafta na imani. Illa kana abuwahu yuhawwidanihi aw yunassaranihi aw yumajjisanihi. Uwayen shi, jagororin shi tun daga gida zuwa jagororin shi a unguwa, zuwa jagororin shi a kwamin, zuwa jagororin shi a department, zuwa jagororin shi a region, zuwa jagororin shi na ƙasa. Irin su ne idan aka same su suna da ɗabi'ar ɓata, to dole ne su ja mutane su ɓatar da su. Samarin da za su tashi da 'yan mata ɓatattu za su koma a gurɓata musu abinda ɗabi'ar da Allah halicce su a canza ta. Wannan manzo Allah ya nuna maka jagorori suna da tasiri a al'umma, domin tasirinsu yasa har sukan canza ma ɗan adam manufa daga bin gaskiya zuwa ga bin ɓata. Aw yunasranihi, ko su mai da shi kirista, aw yumajjisanihi, ko da su mai da shi ba majusi mai bautar wuta. Yace kamar yadda kaga dabba idan aka haihe ta ana haihuwata da ƙaho, ba ta da ƙaho, da gaba take mi. To haka mutum za a haihe shi salim alim, mutumin kirki, idan ya samu shugabancinsu tun daga na ƙola har zuwa ƙaramin shugabanci baya goyon bayan gaskiya, to shi ma zai tashi baya goyon bayan gaskiya. Yana yaƙar gaskiya, za ka tashi kana yaƙar gaskiya. Wato Shugabanci yana tasiri akan al'umma da addininta. Shi ya sanya idan Allah ya ba ku shugabannin da suka yarda da addininku, suke tafiya da addininku, Allah yana son ku. Ko da kun rasa wasu ayyuka na samun dukiya, ma'ana kuɗin da ake samu a da a yanzu ba a samu su. To samun shugabannin suna ƙoƙarin karɓar shawarar gyara a addini, na rantse da Allah ya fi mutumin da yake raba muku miliyar miliyar. Sai dai in kuma ba Allah kuke nihi ba, duniya kaɗai kuke so ku ci ku mutu ku zama ‘yan wuta. A in wannan ne kuma baka gane ba. Ni kuma na san ‘yan Nijar ba wai suna iya a raye a Nijar ba ne a ci a sha a tahi wuta. Ni na san ba shi ba ne manufar ɗan Nijar, saboda ɗan Nijar musulmi ne, ba wawa ba ne. Kafiri shine yana ci kamar yadda dabbobi suna ci suke ci, ya ci ya sha ya yi jima'i, iya manufar kafiri kenan. Amma musulmi shine wannan manufar shi, manufar musulmi ya ci ya sha ya bauta ma Allah, gobe kiyama shi aljanna. To baya yiwuwa ka samu aljanna ko ka yi aikin da zai sama maka aljanna, wallahi sai kana da shugaban da yake taimaka maka akan haka. Idan shugabanka yana yaƙakka, duk imaninka wallahi bai wuce kai kashi 25 cikin 100 ba. Domin in ka ga shugabanni sun canza al'ummarsu, garin Makka wanda Annabi Ibrahim ya kafa shi ta hanyar ɗanshi Annabi Ismail, annabi ne ya kafa garin. Ya an ce maka bisa ya karanta da su aƙida, ya an ce maka ya koya musu ibada, amma ana kwana ana tashi shugabanci da ya faɗa hannun bara gurbi. Domin ana samun bara gurbi cikin 'ya'yan mutanen kirki wanda yana da'awa cikin wannan al'umma yake, amma ya zama na banza ne. To da shugabanci ya faɗa hannun bara gurbi, sai je ya kawo musu bautan Lata da Uzza da ba su santa ba. Ya je wasu ƙasashe ne irin na su Indiya da sauransu ya kawo bautar gumaka. Sai da aka wayi gari mafi girman annabawan Allah, Annabi Muhammad, da ya zo kafin ya rushe wannan abin da sarauta ta gina, billahi lazi sai da aka yi yaƙi. Duk kirkin Annabi Muhammad, duk iya wa'azin Annabi Muhammad, sai da suka fafata da shugabanni. Aka yi juyin mulki ya kai su ƙasa tukun ya ƙwace mulkin, aka maida shi hannun masu la ilaha illallah, aka maida shi hannun wanda suka yarda sallah, aka maida shi hannun wanda ba sa son abauta ma gunki. Sannan ne aka raba ɗakin Ka'aba da gunki ya zama wurin bautar Allah shi kadai. Da lokacin da yake hannun 'yan duniya, 'yan demokuraɗiyya, gunki 360 ne baka da ga annabi ta a wurin yana ga sahabban annabi, amma kuma ga gunki ba sai sa hana ba, don mulki baya hannunsu. Muna ji wasu sakarkaru suna cewa ai mutane sun damu da maganar mulki. Ba ai mulki shine tushe na farko da ƙasa take ci gaba ko ta lalace. In shugaban ku ya haɗa kai da mutanen banza, ko mun ƙarfin ku sai kun lalace. Ba taƙa maka baka ce baka san komai a wurin gwamnati, ka je ka sare daji, kai ka sa ƙarhin ka, kai huɗa, kai noma, ka ci abinci, ko sai a tura 'yan ta'adda suka sheka. Ko ba yi? An ji ka tara hatsin, ɗan ta'adda sai ya fara riko da rumbun hatsin, ya sace shanunka, ya yi zina da ɗiyanka, kuma ya hibe ka. Ya ga ta ƙarhi. A ga ta faɗi da cirnaka ka da kyankyaso. Amma inda shugabancin da bai haɗa kai da waɗancan ba, to dole a baku dama ku yi noma, dole a baku dama ku yi sana'a, ku rayu, har ma a saka muku. Da haka masu neman cin yau su yi haƙuri. Al'ajalu mina shaiɗan, sauri yana daga cikin shaiɗan, har aiki ne na shaiɗan. Allah ta'ala ya albarkace mu. Idan ba a manta ba, mun kwana a cikin suratul Waqi'a ko? Aya ta nawa muka kwana, karmakallah? Ya sha ruwan azumi ya manci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allah subhanahu wa ta'ala ce afara'aytum, ku ba mu labari, ku yi bayani Ma alladhi tashrabuna, ruwan da kuke sha, wanda asalin ƙasa ba ta da ruwa, daga sama ne ruwa yake zuwa, amma ƙasa tana da shato-shato wanda ake sa shi a yi réserve ɗin shi, don in buƙata ta kama akwai shi a age, sai a tono shi. Shi ya sanya duk ƙasar ta dogara he ‘yan ruwan sama ta yi abinci, to ƙasa ce ba ƙauyiya, kuma ba ta so ta gyara a ƙasarta ba. Ai Allah ya yi ridar sun ɗin ruwa a ƙasa, sai a tono na ƙasa. Idan na sama ya zo a yi aiki da shi, in na sama bai zo ba a yi amfani da na ƙasa. Da na ƙasa da na sama duk ajiye Allah ce. Shi ya sanya in aka ci gaba, gwamnati ta sa aiki na noma a gabanta, to babu magana hori, domin za a tono ruwa a ƙasa, kuma Allah ya ajiye mana ruwan a ƙasa. Kuma kafin a halice mu an yi ruwa, ƙasa ta shanye. Ƙasar ta shanye, ta yi ce ta ajiye shi ne a cikin wasu tankuna, wasu shato-shato a can ƙasa. Ta adina mana ne, Allah ya ce ta adina mana, idan muka zo muna yaɗuwa ana ƙara tono ruwan don a yi amfani, a yi abinci, a sha a wadata, kada a zamna cikin ƙarancin ruwan sha, cikin ƙarancin wannan tsabtataccen ruwa, kuma a samu ni na noma, a samu na kaza, a samu na kaza a wadata. To wannan ruwan, a antum anzaltumuhu min al-muzni, wai shin ku ne kuke sabko ruwan daga girgije? Girgijen sai ya haɗu ne za a yi, ko ba haka ba ne? Ka iya tada girgijen? Idan Allah ce ba za a yi ruwan ba, akwai wata barbara da kuka isa kuma girgijen yayi ruwa? Amna hanul munziluna, Allah ce koko dai mu ne masu sabkar da shi? Amsa ita ce bal nahanul munziluna, lalle mu ne masu sabkar da shi. Launa sha'u.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Launa sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ruwan ya zamanto ujajan, mai zartsi, mara daɗin sha. In mun ga dama za mu yi ko ba za mu yi haka ba? Allah ya yi teku tana ɗauke da kashi 3 cikin hudun faɗin duniya. Turwa kar take ɗauke na faɗin duniya. Amma tekun nan dukkaninta gaba ɗayanta ruwan gishiri ne, baya shanuwa. Sauran ruwayen fadama da na gulbi da na kogi su ne Allah ya cire gishirin, kuma bai bar na teku da yake da yawa ya zo ya gurɓata su ba su haɗu. Allah ya sanya bainahuma barzakhun la yabghiyan, ya sanya tsaron da ba za su haɗu ba, dan ku sha ku ji daɗi. Ashe idan Allah zai yi kashi uku cikin huɗu na duniya ruwa ne, kuma ya zube da shi da gishiri, da in Allah ga dama sai mai da na kuma da kuke sha na gishiri. Sai mu sanya shi ujajan, mai tsananin zartsi, wato wanda ba zai shaye ba. La yaslihu wannan shurbihi, bai yiwuwa a shashi, kuma bai yiwuwa ya fitar da shibka, dan kanwa kanwa za ta kashe shibkar. Gishiri zai yayi yawa, zai kashe shibkar. To falaula tashkurun, dan mi ba ku gode ma ni'imar Allah da ya ni'imta ku da ita? Fa halla tashkuruna ni'imatallahi alaikum, dan mi ba za ku gode ma ni'imar Allah da ya ni'imta ta a gare ku ba, ku halittar Allah, musamman mutane, fi inzalihi al-matar, yadda Allah ya sabkar muku da al-mataru, ruwa a gare ku daga sama, alaikum, ya sabkar da shi a gare ku, azaban, mai daɗin sha, horarre. Lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Yana a gare ku minhu, daga ruwan da Allah ke sabkarwa, sharabun, abin da za ku sha, wa minhu, daga ruwan nan ne, shajarun, kuke samun itace su tsiro su amfane ku ta hanyar magunguna da inuwoyi da ayyuka da kuke ta hanyar itace. Kuma fihi, a cikin wannan itacen ne, Tusimuna, kuke samun mai da robar da kuke yin wasu ababen rayuwa. Yumbitu lakum bihi zar'a, kuma wannan ruwan yana fito muku da shibkar da kuka yi. Wazaitun, yana fito muku da zaitun, wannakhila, da kuma gonakai na dabinnai, wal a'anaba, da kuma gonakai na inabobi, wa min kulli samarat, daga dukkanin ‘ya'yan itace nau'i'ika daban-daban. Allah ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkaru. A haka ɗin lalle cikin haka akwai aya da za ta ja hankalin mai fahimtar girman Allah, mai hankali mai lura, ya gane lalle Allah ya isa a gode mishi, a bauta mishi. Ba mu da masoyin da ya kai Allah, dan ba mu da mai taimakon da ya kai Allah. Sai Allah ke cewa:
أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Allah ce a fara'aitumun naran lati turun, ku sake ba mu labari dangane da wuta da kuke kunnawa. Wuta asalinta kafin ɗan adam ya samu hikimar yin ashana ko leta burke, wannan kan wannan hikima ta samu, duk da ita kanta hikimar tana da alaƙa da ababen da Allah ya saka ma ɗan adam, da babu su da haka ba ta samu ba. Dan shi kan da ake sa ma ɗan ashana wanda ake ƙyartawa ya kama wuta, shiladari ne na duwatsu, Allah ne ya ajiye shi, ba ɗan adam ba ne ya kwaɓa shi ya halicce shi. Da Allah bai yi shi ba, ɗan adam ba ya da izini, ba ya da iko ya samar da shi. Samuwar abin da za ka mora ka yi amfani da shi, to ya kamata ka gode ma mai samar da abin kafin ka gode ma wanda ya ƙirƙiro tono abin. Samuwan man fetur a Nijar da gwamnatin Tanja da ta tono, ta cancanta da godiya? To da ita da Allah da ya ajiye man fetur ɗin, wahi cancanta? He an fara yaban Allah, an ƙara yaban Allah, an ƙara yaban Allah, an ci gaba da yaban Allah, an ci gaba da yaban Allah. Can daga ƙarshe kashi kamar na miliyan 1 sai a ce to shi ma mai girma shugaban ƙasa, Allah saka mishi da alkhairi, har ma da Allah ya haskaka zuciyar shi ya ma mai da tunanin shi kan wannan. Ai sauran da suka wuce bai ma an karkatar da ma tunaninsu da kan wannan abu. To mun gode, sannan a cikin godiya da za a mishi kuma mun gode wa Allah ma da ya haskaka mishi, kuma shi kuma Allah saka mishi da alkhairi, ya kyauta. A gane ko? Godiyar duka tana koma zuwa gawa, kuma shi ma kan shi waye ma godiya? Yace wannan aiki ba ƙarhin mu ba ne, mu gode wa Allah da ya albarkaci Nijar da wannan albarka, kuma Allah ya ba mu ƙarhin zuciya da ƙarfin halin da za mu tono shi duk daga maƙiyanmu ido zuru-zuru ba sa so, mayu na gida da na daji, da mayu daga kan katanga suna hangowa, da mayun da aka aihe mu tare da su sun zazzare ido. Don me za a tona wannan alherin mu ji daɗi? Ɗan Nijar kuma a hadda fetur, ɗan Nijar ya ji daɗi. Mu da muke san ɗan Nijar ci gaba da zama a wulaƙance, a talauce, ya raka dai tahiya bara da ƙwadago da garuwa da gadi da yi ma wani abinci ya biya shi, ana koro shi, ana wulaƙanta shi. Daga kudu an koro shi, daga yamma arewa an koro shi, yamma ta kore shi, gabas ta kore shi, ƙasarsu ta zamanto hilin Allah ne, ba sa iya komi. Kuma yanzu ku zo ku sama ma ɗan Nijar irin wannan. Mayu suka yi zuru-zuru suka ce gaskiya za su yaƙi abin nan. Wasu ka koma makwabciyar ƙasa a kawo wannan abin, tadarcen nan ba ta yi ba, wallahi an saba ma ta, an taka dokar tsarin mulki, su ba za su yarda ba a taka dokar tsarin mulki. Shi tsarin mulkin ya ba ɗan Nijar walwala, to ya kamata Ɗan Nijar ya yi walwala taka tsarin mulki ne, gara a miƙa shi hannun maƙiya su su yi walwala, mu mu ƙanjame, mu ƙeƙashe, mu moƙale, mu bushe. Allah ba su ‘yar ƙwarya ƙwaryar nasara. Suka ga bayan wannan gwamnati, amma gwamnatin duk da sun gabanta ta aiwatar da an yi sake zaki ya riga ya girma. Kaga mahorauta sai dai ai ta gudu tunda ya riga ya girma, in ka halba ma kaɗe ka zai. An riga an yi, an gama komi, an tona shi, an yi refanari, ko da an kashe biri ya yi ɓanna, kuma wanda suka yi wannan abin ba wanda za a je kai tsaye a marishin kunya ba ne. Wanda abin ya ba Nijar damar ta ɗan samu wani sauƙi-sauƙi, amma duk da haka maƙiyata suka kwashe ai abin, suka ce to ɗan Nijar ɗin dai bai mora ba. Me ma kamata? Suka ce a ƙara ma man kuɗi. Ka san zamanin Tanji ai dala 80 yake ba. To yanzu da muka samu na kanmu, sai wata baturiya ta zo daga Faransa a hilin jirgin saman Yamai, tana sauri za ta wuce Abidjan. Su shugabannin ne za su zo su tarbi uwar gidansu, kakarsu. Kana da shekara 70 ka tarbi 65, ka tarbi kakakka ya shekara 37, saboda ta reda ma hankali. Kuma da gajeren buje kanta ba dan kwali, ta ce to manku wannan mai kuɗin shi dala 108. Ta hau jirgi ta ba da umarni. Wannan sako daga wa? Daga ubanku. Kawai ta wuce. Aka ce sam'an watsa'an, baba yayi magana. Shi kuma baba kada ɗan Nijar ya shakata ne. Sauran in kun yi haka duk ku rarraba shi, ku sa kuɗin aljihunku, amma in kun sa kuɗin aljihunku kama adina muku don muku iya ba adina kuɗi. Aka yi taba da kalawa ne ya ci kaza, wane ya ci kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah na kallon su. Su bi san ba inna Allah la yumlilu zalim hatta idza akhadahu. Allah yana dan ƙyale azzalimi. A gawai da rishin hankalin naka kai baka san ba a zarara kake. Ka san dabba ce ake mata zarara, ya sami doguwar igiya sai a daure a tirke, sai kaga ta huta da gudu ta tahe ta yi nisa tana ta mahanin, sai ta ji igiyar ta riƙe ta. To haka Allah ke ma azzalimai. Ita yi Allah san kai azzalimi ne, amma mu bayi ba mu sani ba. To bari Allah ba wahayi ba zai mana, bari ya baka dama sai zalimcin kai fito kowa sani, har ƴan gidanka sani. Sai aka samu dama aka yi tayi, aka yi tayi, aka yi tayi, sai Allah ya daƙile zalimcin ta yadda ya ga dama ba ta da muka tsara ba. Shikenan ya ce to ku kuma na ba ku linan da kaifa ta'malun, za mu sa ido mu gani ku me za ku yi. Ina nan ina jiran ku ku yi zalunci yadda na bige wancan bige ku yi adalci in rufa muku asiri. An fahimta ku? Ku talakawa ku ci gaba da goyon bayan turawa, in BBC ta faɗa ku yarda, na tona muku asiri. Da kuka yarda ku aka yi conference kuka ta zanga-zanga a Niger, kuna wasoso, kuna ce hai an dawo ta farkin demokuraɗiyya, an yi zalunci. Asirin ku ya tona ko bai ba? Kun sha wuya. Allah kun ga bakan yunwa, duk abin da aka muku alƙawali kishe shi aka muku. To yanzu ma ku ci gaba da zanga-zanga. Me abin yana nan yana gira. Ai dai baka ce ba a koma tafarkin Allah ko? Sai kace ce a koma tafarkin kafiri ba Yahudi. Kana fada to ci gaba, Allah yana nan zai kai ka ƙasa. Ko inda mai hankali ne ba mun koma ba. To shi itacen wannan da ake yin wuta Allah ne samar da shi. Allah ce ba kwa ganin wutar da kuke kyastawa? A antum ansha'atum shajarataha, itacen da ake yin burkawa ana kyasta wuta, ku ka halici itacen? Ai ba ko itace ba ne ke samun wuta a jikin shi. Cikin wanda ake samun wuta a jikin shi akwai tumfafiya. Zaka ɗauko ta ɗanya, in ka matsa ta maza ga wani madara tana zuba saboda ɗanyantaka. Idan da za ka samu sille na kara, kamar an zare hatsi, zangon hatsi, aka bar wannan sillen, idan kai ta bugawa, kai ta buga, ka sanya kamar kashin jakai ka murmura, in kai ta murzawa da ƙarfi haka, Sakan 20 30 sai ga hayaki yana tashi. Koyan shi yasa a ƙarshen suratul Yasin Allah ce
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allazi, shi Allah shine ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, ya sanya muku wuta a cikin ɗanyen icce kore tsanwa, ba ma bushashe ba, ɗanyen. Kai yanzu aka saro maka ɗanyen icce aka ce ka kunna mishi wuta, matarka in ka zo za ga idan ta ya jajajir, ka ce menene? Ta ce wani icen da ka bai da kyau, ɗanye ne bai bushe ba. To kuma wannan ɗanyen shi kuma Allah ya samar da wuta in za a kunna daga ɗanyen ne. Akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun, sai gashi yayin ku daga wannan itacen ɗanye kuke haska wuta, kuke kyasa wuta. Allah ce to a antum an sha'atum shajarataha, ku ne kuka samar da wannan itacen, am nahanul munshi'una, ko mu ne muka samar da shi? Amsa ita ce Allah ne ya samar da shi. Sai Allah ke cewa
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Nahanu, Allah ce mu ne ja'alnaha tazkiratan, muka sanya yin haka ya zamanto tunatarwa ga ɗan adam. Ya kai wuta ta fito daga cikin ɗanyen ici mai ruwa, abin da ya kamata ya kashe wuta kuma he ya ba da wuta. To mai hankali zai gane Allah yana yin abin da ya ga dama, ko da abin bai da yadda Allah ke abin shi, sai kishi ya abu sai ya ayi abu. Idan mutum ya san Allah haka, to ba zai ja da Allah ba. Wa mata'an, sannan kuma abin moriya ne, ana gudurin shi lilmuqwi, ga masu yin bulaguro. Idan za ku tafiya daji, sai a tanadi kashin jakai a ɗaure, a sa a cikin wata jika, a sami itacen tumfafiya a sa, a sami wannan sille na kara a tara, a ɗora kan raƙumma. Duk inda aka je cikin tsakiyar daji inda babu wannan itacen, ana buƙatar wuta, sai a burka, sai wuta tashi, a yi abinci, a hura, in ana sanyi a ji, sai a yi gaba. Lilmuqina ay lil musafirina. Sai Allah ke cewa
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih, ku tsarkake Allah, ku tsarkake bismi rabbikal azim, sunan Ubangijinka Allah mafi girma, allazi bi qudratihi khalaqa hadhihi al-ashiya'a, wanda da ikon sa ne ya halicci waɗannan ababuwa, al-mukhtalifatu, wanda suka saba ma juna, kishiyoyin juna, kuma suna ba da abin mamaki. To ku tsarkake shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya wannan a cikin ruku. Idan ka zo ruku, ka kama gwiwoyinka yadda ake, kana ɗora hannayenka ne akan gwiwoyinka, ka baza yatsotsinka, kai kamar za ka damƙi kaskon gwiwa ka, za ka ji ruku'inka ya cika. To kuma ya ka riƙa cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A sujada kuma sai kai na ƙarshe ko kuma na suratul a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Manzo Allah ya shar'anta mana sa wannan a ruku'i, sa waccan a sujada. Sai Allah yake cewa
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba a buƙatar sai na yi rantsuwa da mafaɗar taurari, ko kuma sai na yi rantsuwa da ayoyin Alƙur'ani da suke sassabka daban-daban. In ka ɗauki la a matsayin nafiya, ko kuma wasu malamai suka ce a'a, wannan la za'ida ce domin ta ƙarfafa magana. Abinda Allah yake ni uqsimu, ina rantsuwa, bi mawaqi'in nujum, dami da ayoyin Alƙur'ani da suke sabka ɗauke da hukunce-hukunci. An-nujum shine Alƙur'an, yadda yake sabka daban-daban daban-daban, to haka Allah ya kira shi an-nujum.
To ina rantsuwa da wannan ayoyi da suke sabka daban-daban. Sai Allah ke cewa
إنه لقرآن كريم.
Innahu, lalle shi alqur'ani ko wannan ayoyi da suke sassabka, laqur'anun karim, wallahi ayoyin littafin alqur'ani ne karimun, mai girman daraja. Ai anna hadha alqur'an, wannan alqur'ani, alladhi nazzala ala Muhammadin, wanda muka sabkar ga annan Muhammad, la kitabun abid, wallahi irin wani littafi ne mai girma. Girman shi Allah ne mai girma ya ce littafin mai girma ne. Yanzu idan shugaban ƙasa ya zo ya ce mai girma adaran Abubakar take ta, wallahi dole ku bashi girma, saboda yana da girma, ya ce mushi mai girma. To ina ga Allah ya ce ma abu mai girma, kaga girman abin nan ya bayyana. An gane ko? Sai Allah ke cewa
في كتاب مكنون.
Fi kitabin, shi wannan alqur'ani a cikin wani littafi maknun, ai mahfuzun, tsararren littafi, shine lauhil mahfuz. Asalin qur'ani yana cikin lauhil mahfuz, a littafi tsararre wanda babu wani ɗan adam ko wani aljani da ya isa ya kai kusan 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 inda ma wannan lauhil mahfuz yake, bare ma ya gano, bare ma wannan. Duk wanda ya ce maka yana tsinkaye lauhil mahfuz, ƙarya yake yi, cikakken makaryaci ne. A makaryacin ma giredin makaryaci ne, kuma ɗan iska. Billahi lazi giredin makaryaci ne, dan hema an daure ma an haɗa makaryata kamar miliyan 1 za su yi ƙarye shi. Domin idan da ɗan adam in aka sa shi a ruwa akan ɗaukan ɗabi'a shi, billahi lazi mutumin da ya ce kawai lauhin lauhin mahfuz daga nan yana karanta lauhin mahfuz, to wannan mutumin maƙaryar shi ta kai in aka jefa shi a Afirka duka, in aka sha ruwan kowa zai zama mugu, saboda gubar ƙarya shi za ta iya wato jika tekun Atlantic duk ta gurɓata ta. Allah ta'ala samu dace. Sai Allah ke cewa
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu, shi lauhil mahfuz babu wanda yake taba shi, illa almutahharuna, sai wanda Allah ya tsarkake su. Ba mutadahharuna ba ne ba, mutahharuna, tsarkin musu aka yi, ba wanda shi yayi alwala ai mutatahhirina ne. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul
ويحب المتطهرين.
Fi rijalin yuhibbuna an yata
يحبون أن يتطهروا.
Kaga haka ce rijalun yuhibbuna, mazajen da suke son an yata daharuna, su raka tsarkaka, su ne suke da sha'awar tsarkaka. Allah yana son masu yawan tuba, yana son masu yawan tsarkaka. Wanda kai ne za ka ɗauki ruwa ka je ka yi alwala ko ka yi wankan janaba, to ka tsarkaka da kanka ko? To amma almutahhiruna, kai tsarkin maka aka yi, da haka ya yi ƙarhin tsarkin ruwa. Suwa suke da irin wannan tsarkin? Mala'ikun Allah. Domin Allah ce la ya asuna Allah ma amarahum.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ba sa taɓa saɓa ma Allah. Da abin da Allah ya ce su yi kaf sun yi, shi yasa zo da ma wa yaf'aluna, kuma suna aikata ma amarahum. Duk abin da Allah ce su bari gaba ɗaya suka bari, kuma duk abin da Allah ya ce su yi gaba ɗaya da ƙarami da babba suka yi. Kaga ai ba ƙaramin kirari ba ne suka samu. To su ne mutahharuna, su ne kaɗai suke da izinin Allah, musu izinin zuwa lauhul mahfuz kamar mala'ika Jibril a ɗauko ƙur'ani a bashi. Da haka wannan aya ba ta da alaƙa da alƙur'ani a ce la yamassuhu illa mutahharuna, ba mai taɓa alƙur'ani he mai tsarki. Lalle ana sai inda ka taɓa alƙur'ani kai tsarki kai alwala, amma ba alƙur'ani take nihi ba, tana nihin asalin lauhul mahfuz.
Sai Allah ke cewa
تنزيل من رب العالمين.
Hadha alquran, wannan qur'anin, tanzilun, sabkakke ne, abin sabkarwa ne, minallahi, daga Allah, rabbil alamin, ubangijin gaba ɗaya. Ba wai wani wai wane wane can ɓangare ka, a ubangijin duka, shugaban duka, mai duka. Allah ne kadai mai gaba ɗaya. Kowa kaga an ba mulki, akwai wani yanki da yake mulki, akwai wasu abubuwa da yake mulki. A inda kake a ƙasarka akwai abin da baka mallaka ba. Da Allah, shugaban ƙasar Nijar, duk Nijar ƙarƙashin take ko ba ƙarƙashin take ba? To amma duk zaman shi shugaban ƙasa, gashi soja, gashi general, ko dariya bai yi ba. To duk da haka akwai abin da ba nashi ba ne kuma a Nijar ne. Gidanka nashi ne? Zai sa shi kasuwa? Gonarka, motarka, saniyarka, ya mallaki ka, bai mallaki kayanka ba. Allah fa. Kun gane bambancin su? Shi Allah ya mallake ka, ya mallaki kayanka. In ya ga dama ya ƙwace, in ya ga dama ya baka. Yana iya ƙwace a hannunka ya ba na kusa da kai, kai ta jin zafi. In kana da hankali ka ce Allah haka kaso, kai kake da iko, buni ban da iko. In mahaukaci ne kai ka riƙa cewa baka yarda ba, to baka yarda zaka ji ka hudi. Ita kotun koli, Cour suprême, ana ce mata kotun ma? Ashe akwai a gabanta. In aka maka shari'a, in baka gamsu ba, ba kotu a gabanta, sai dai ka ce mi shi Allah da ya isa ƙara ne kai ko ba ƙara ne kai? Alƙalin zai je, in an je an canza hukuncin, ashe akwai na gaban shi. To in Allah maka hukuncin tahiya wuta ko tahiya aljanna, shi da gare za ka yi ƙara. Allah ya san maka sai kai. Da haka duk wani mai mulki akwai wani a gaban shi, Allah ne gaban kowa. Shine Rabbul alamin, ubangijin gaba ɗaya halittu duka. Sai Allah ke cewa
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Afa bi hadal hadisi, yanzu da wannan magana shine zancen Allah alqur'ani, antum, ku mutane, mudhinuna, kuke shakka ko kuna wargi, kuna karkata daga gare shi, kuna wasa da shi. Wannan ƙur'anin ne abin wasa? Wannan ƙur'anin ne abin shakka? Wannan ƙur'ani ne har ake jan ku a kira ku ku bi shi, kuna kokonto, kuna to bari mu duba mu gani. Wa taj'aluna rizqakum
تجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Wa taj'aluna rizqakum, alhalin arzikinku yana cikin shi. Bi ma'ana shukurukum, godiyarku, inda za ku gode ma Allah kuka ba alƙur'ani, Ubangiji zai tabbatar muku da nutsuwar duniya da nutsuwar lahira. Amma sai dai tukazzibuna, kuna ƙaryatawa ne. Ai tukaddibuna, kuna ƙaryata Allah da ƙur'anin da Allah sabkal, badal shukuri, a madadin godiya, sai gashi kuna ƙaryata Allah, kuna shakka alƙur'ani, gashi kuma arzikinku a ciki ne. Duk in ta ɓaci sai a ce a koma ga jama'a, malamai ku yi addu'a, ƙasa ta shiga cikin wani hali, kun ga baban abinci ya yi tsada, a roƙi Allah, Allah ka da mana mai albarka. A karanta alƙur'ani, a yi tawassali da alƙur'ani. Ah, ka ce wa ƙur'ani ba ilimi ba ne, me ya sanya a kirayo manya-manyan 'yan geography mana da manya-manyan lauyoyi, aboka aboka wanda suke da durwa, a ce to gashi abin da ya wannan, ku karanta law, a nemi albarkacin shi Allah ya ruwa. Kai ma ka san shi mai abin ma ya san in ya karanta bai kunya ma ke je karanta ni za karanta da ka zo ka riƙa cewa to Allah albarkacin ABCD. Allah zai kalwa. Allah albarkacin mathematics. Allah muna tawassali albarkacin chemistry da nuclear physics. Ba sa kai ma ka rabe da albarka. Amma a karanta Fatiha, Allah albarkar wannan Fatiha, buƙatar wane da wane Allah ka biya mishi. Wane bai da lahiya, a karanta Alam Nashra, Allah ka bashi lahiya albarkar wannan sura, sai ga ya samu.
Ku raka ma jama'a ku addu'a. Idan mutum ya zo, ba wai bid'a bace ka ce to mu yi wa annabi salati, mu karanta Fatiha, mu karanta ayatul kursiyu, buƙatar ka kuɗin ka aka riƙe maka, to Ubangiji Allah ya sa wannan wanda ya riƙe kuɗin ya sakan maka kuɗin ka. Aiki ne ka cancanta a baka ba a baka ba, Allah sa a baka. Allah ga bawanka nan bayan ka sun hana shi aiki, Allah tilasta musu bashi aiki. Albarkacin Fatiha da salatin annabi, albarkacin Fatiha da alam nashraha, albarkacin Fatiha da ayatul kursiyu, sai ku roki Allah ku bukatunku. Ya Allah, kaga da yadda shinkafar kullun take karawa, albashi na bai kara, Allah daidaita mana abubuwan nan, ka sauƙaƙa yadda za mu raka samun shinkafar nan, ya Allah, kada asiri na tonu. Sai ka karanta wani abu na alƙur'ani, kai shiru, ba wanda ya san asirinka sai Allah, sai Allah kawo. Amma in kaje kace Alhaji ganin ka nazo, to ni din ko wallahi shinkafa ce, to shinkafa irin ku nawa ne? A ta yaya ta haƙuri. Eh, ka tayar ka ce daladi kato kaman ya goya mota wai a raka wancan din. In Allah ya ga ma haka, wallahi kuma mala'ika bai sani ba. Haka ne? Haka nan ana yin tawassuli da ayoyin Qur'ani, ana tawassuli da ayyuka na alheri, sadaka, kaza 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 kaza, Allah sa mu gani. Sai Allah ke cewa
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
To Allah sai komo zai yi magana da ɗan adam waɗanda suke shakkar alƙiyawa, don a tabbatar musu abinda suke shirme ne, ga wasu abubuwa gaba da gaba, ido da ido, ba kwa iya warware matsalar su, to za ku warware matsalar kiyama da ba ku ganta ba. Allah ce falaula, dammi mi ya sanya, iza balagatul hulqum, idan alhulqum, arruhu, rai na dan uwanka, babanka, wanka, kananka, matarka, ɗanka, amininka, yana ciwon ajali, ran ya zo ga makogwaro zai huta, me ya sanya ba kwa iya wani hoɓɓasa ku maida shi in kun isa, ku hana mushi mane ya mutu in kun isa? Ina likitocinku, ina ƙwararru, ina 'yan kare haƙƙin ɗan adam, ina wanda suka san 'yancin 'yan adam, ina wanda suka ƙware a kaza, ina wanda suka ƙware a kaza? Me ya sanya ba za ku iya mai da rai idan zai fita ba? Akwai wanda ya isa? Wane ɗan adam? Wa antum hina idin tanzurun, ku ɗin ba kwanan ba, kuna gani a gaban ku ɗan uwanku zai mutu, da alamu na mutuwa sun kama, sai dai ku yi hawaye, alamun an yi ƙarhin ku. Za ga mutum ya aihi likitoci, ‘ya'yan shi likitoci ne, wasu ‘ya'yan nashi sun ƙware, sun yi daktora a farmasi, kenan sun san magunguna, wannan kuma ya san yadda ake aiki da magunguna, kuma sai ubansu ya kwanta ya mutu, ba da suka iya. Ko ba ƙware wasu da sanin magani, ƙware wasu da karatun magani, ko yadda ake yin ki wannan renon lahiyar ɗan adam, ba ta iya. Daktar ɗin ma sai ka ji an ce ya wuce. Ana yin wannan ko ba nan? Kuma a lokacin kuna gani, ba ku da ikon hanawa, ba abin da ma za ku iya yi sai dai ku yi kuka. Allah ce wa nahanu aqrabu ilaihi minkum
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
walakin Wa nahanu, Allah ce mu, aqrabu ilaihi minkum, mun yi ku kusa da shi, mala'ikunmu ne a tare da shi suna zaruran, walakin sai dai kula tursuna, ba kwa ganin mala'ikun. Kuma ana ma magana da shi, kuma ba kwa jin maganan mala'ikun, ba ku gansu ba, ba ku ji su ba, ba kun taɓa su ba, ba kun ji ƙamshinsu ba, ba kun ji warinsu ba, kuma ga su suna aikin da ba ku iya hanawa. Kai kuma ka ce abin da ba a ji, ba a gani, ba a iya taɓawa, ba a iya hangen shi, ba a iya jin ƙanshin shi, ba a iya jin taurin shi ko laushin shi, babu shi, ɗan filozofi sakarai. Kuma ga mutuwa nan, ba a ganin ta, ba a jin ta, ba a taɓa ta, ba jin ƙamshin ta. Ga kanan za ka mutu, ga ɗan uwanka nan zai mutu, ga ɗanka nan zai mutu.
Makaricin banza, jahili. Ka wahaltar da shekarunka a aikin banza, kana karatun banza, ka zama sakare, baka san me kake ba. Abu nawa aka yi a gabanka baka gan shi baka yi shi bai tabbata. Yunwa ganin ta kake, taba ta kake, kawai a ciki zaka ji ai yunwa ce, cikin ka ne yake kuka yana murda. In ka sha filajin bai warke ba. Sai mi? Sai tuwo. Ba abin da za a iya sha. Allah ne kaɗai ce ga maganin. Idan ka ce baka san wannan maganin, to ƙarya kake, baka da abin da za ka yi ya madadi tuwo. Dole he shi a nan ka yarda Allah ya yi gaskiya, saboda za ka ci ka sha ko? Amma ba gaba yunwa ba ka iya ba ganinta, ba ka gwada ita ba. Yanzu in ka ci ka koshi, to ta ina ta huta kuma ina take? Da mun ganta da mun shaƙe ta. Amma an jima can ba awa 6 ita sake shaƙe ka, ka riƙa ah kai wallahi ina fa lokacin abinci ho yayi. Dole ne Allah sa mu gani lokaci yayi. Allah ke cewa kaga mun yi ku kusa da shi amma ba kwa gani. Shi yasa Allah a wani yake cewa kalla iza balagatit taraqi wa qila marra.
إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Wa qila ila rabbika Allah ce a'a, iza balagatit taraqi, idan rai ya zo ga makoshi zai fita, wakila zaka ji 'yan jinya suna cewa marra, ina mai magani, wa zanna annahu al-firaq, shi kuma mai rishin lahiya ya tabbata ran nan zai rabu da duniya. Shi ya san yau ba ya kwana ba a duniya, don haka duk wata harka ta duniya ya ƙyale ta, ya fita daga ita. Wal tafati saqu bisaq, kwabrin shi ma ya lauye da kwabrin shi, in za ku tsaida shi ma ba zai iya tsayawa ba, in za ku zauna da shi ma ba zai iya zama ba. Wannan da yake da surutu yana kankan ba yana ba mai yarda ba, yanzu ko tallaba shi akai sai dai ya lagab. Yanzu ya yarda, ya bi, ya amince, ya ba da kai, rinjaye fice a kai. Wata saƙo bisa ila rabbika, ya tabbatar zuwa ga Ubangijinka wanda bai ba imani da shi, yau mai idan a wannan rana za a kora shi, ran nan nan za a maida shi. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, wannan wa yursil alaikum hafaza, ke da iko akan bayinsa, dan haka yana aiko muku matsara hatta idza jaa ahadakumul maut, har idan mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, manzanninmu za su karɓe shi ko ya so ko bai so ba. Wahum, su manzannin namu mala'iku, la yufarduna, ba sa sakaki. Summa sannan bayan sun karɓe shi, ruddu ila Allahi maulahumul haq, sai su maida shi zuwa ga Allah ubangijin gaskiya, duk na ƙarya an watsi da su. Ala, ku saurara, Allah ke cewa lahul hukum, Allah ne kadai hukunci ya tabbata a gare shi. Wa huwa, shi kuma Allah, asra'ul hasibina, mai gauga bincikawa ne, ba wani matsala ba za a samu a ce binciken yayi nisa, sai an je a rana kaza ga wata kaza, cikin segon da an bincika an gane dan wuta ne kai ka wuce tuni, dan aljanna ne an gama ganewa. Allah sa mu cikin aljanna. Shi yasa Allah ke cewa
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah ce to falawla in kuntum gaira madinin, ku da kuke cewa ba za a tashe ku ba gobe kiyama in kun mutu, to me ya sanya tunda hakuna da ikon ku hana ma kanku tashi, to ai da he ku hana ma kanku mutuwa ko in kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne. Bai yiwuwa ko ka iya hana ma kanka mutuwa, to bai yiwuwa ka iya hana ma kanka tashi. Sai Allah ke cewa
فأما إن كان من المقربين.
yanzu mutuwa an kare dole ne, ko da wanda ya imani da wanda bai yi ba imani, da musulmi da arne, dole ne. Kawai he dai in an je akan bambanta su wurin mutuwa, akan bambanta su wurin shiga kabari, akan bambanta su wurin tashin kiyama, akan bambanta su wurin hisabi, akan bambanta su wurin ba da littafi, akan bambanta su wurin makoma. Allah ce fa amma in kana min ashabil yamin, in wanda zai mutuwa Eh, ba ma in kana min alqadi, idan wanda zai mutuwa cikin asabiquna sabiquna ne wanda muka yi magana sa a baya, su ne al-muqarrabin, domin Allah ya ce ulaikal muqarrabuna ko? To in cikin su ne ɗaya zai mutu, farauhun wa raihanun.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Farauhun, sai kamshi daga aljanna da rahama, wa raihanun, da turaren aljanna, da ni'imar gidan aljanna tana shigo mishi cikin kabarinsa, wajannatin na'im, da kuma aljannan ni'ima a nuna mishi ita tun ba a ɗauki ran shi ba, a ce ka ga makomarka, ka ga gidanka, ka ga iyalanka, kwantar da hankalinka, barin duniya ba matsala ba ne. Shi irin su ne la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su jin tsoron barin duniya, ba sa bakin cikin abin da suka bari a duniya. Idan ya bar mulki, ya bar tiriliyon miliyar 1, ya san abin da ke gaba ya hi tiriliyoyi. Da haka hankalin shi kwance zai fuskanci Allah. An gane ko? Wajannatun na'im, domin an gwada masa aljannan ni'ima. Sannan
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma idan wanda zai mutum ba cikin muqarrabuna ba ne, amma ya cikin ashabul yamin, yan aljanna wanda ake ba su littafin sa a hannun dama, me zai faru?
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Sai a ce musu amincin Allah ya tabbata gare ka min ashabil yamin, kai kana daga cikin yan aljanna wanda za a ba littafinsa a hannun dama, duk da darajar shi bai kai ta waɗancan ba, amma shi ma dai ɗan aljanna ne, an gwada mushi wurin shi a aljanna, an mushi bishara da aljanna. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanzzalu alaihim wal malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Da haka fasalamun laka, sai a ce amincin Allah ya tabbata gare ka min ashabil yamin, annaka lalle kai kana daga cikin yan aljanna. Sai me zai faru?
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amma idan wanda zai mutum minal mukazzibina, yana cikin wanda suke ƙaryata wannan sanannun masu ƙaryata Allah, sanannun maƙaryatan nan da su ƙaryata gaskiya kuma su yi ƙarya su ce ita ce gaskiya. Addallina, batattu. Kamar yadda Allah faɗa, summa innakum ayyuhad dalluna almukaddibuna ko? Sannan ku cincirin da batattu masu ƙaryatawa. To hanan sai aka sake ce maka wa amma in kana min al-mukaththibina dhali, in cikin su ne zai mutu, kaga shi ma tana mutuwa. Me zai faru in an go?
فنزل من حميم.
Sai a tarbe shi a mishi liyafar tarban baki, amma ta ruwan zahin jahannama. Ciki za a tsindima shi, shi zai sha, shi kabari ya matse shi, ga tulli daga jahannama yana zuwa. Ci gaba.
وتصلية جحيم.
A tsindima shi ma cikin jahannama gaba ɗaya.
إن هذا لهو حق، إن هذا لهو حق اليقين.
Inna hadha al-khabar, kaga wannan labarin da aka baka, lahuwa haqqul yaqin, shine gaskiya tabbatacciya, alladhi la muryatun fihi, abin da babu kokonto a cikin sa, babu makawa sai ya tabbata. Mai imani yayi imani, mara imani ya ci gaba da kafirci ya jira, za ya gani, za mu gani. Me za mu yi mu?
فسبح باسم ربك العظيم.
Ka ci gaba da tsarkake sunayen Ubangijinka mafi girma, ya kai bawan Allah. A ci gaba da tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan su ne kalmatani khafifatani ala lisani, saqilatani ala mizan, habibatani ila Rahman. An gane ko? Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. A ci gaba da tasbihi bayan Allah, Allah ya kai mu aljanna, Allah shi gafarta mana. Mun zo ƙarshen wannan sura mai albarka, kuma ta bayyana mana kalkaso na mutane. Allah ka sa muna cikin ɗayan biyun nan, wa imma minal muqarrabina wa imma min ashabil yamin. Kada mu shiga cikin ashabil shimal. Da haka mu ci gaba da ayyukanmu na alkhairi.
Dan mu zama 'yan dama, kan mu ci gaba da ayyuka na sharri dan kar mu zama 'yan hagu. Allah ta'ala ya samu dace. Allah shi gafarta mana. Allah ka mana ni'ima. Allah ka mana arziki mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka kare mana ƙasanmu. Allah ka kare mana shugabannin jagororinmu. Allah ka kare mana wato jami'an tsaronmu. Allah ka ba su ƙarfin gwiwa na kare ƙasar nan. Kuma Ubangiji Allah ka ruguza 'yan ta'adda da wannan ɗinsu na ta'addanci. Ya Allah, da su da shugabanninsu da masu goya musu baya, Allah ka tarwatsa su. Allah ka gajiyar da su. Ya Allah ka yi mana maganinsu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu.